Fassara wannan khutba din. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya adonta idudduka da farin ciki, wanda ya rubanya lada gwaggwaɓa ga waɗanda suke masu tsoron Allah, ya karɓa daga alhazai da masu umra aikinsu na godiya a wajen Allah. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya, wanda yake buwayar da waliyansa. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, shugaba ne ga manzanni gaba ɗaya. Allah ka yi tsira a bisa bawanka Muhammad sallallahu alaihi wa sallama kuma annabinka, tare da alayensa da kuma sahabbansa da duk waɗanda suka shirya da shiryarsa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ina yi muku wasiya tare da kaina daga farko da jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma yi ma Allah da'a. Wannan ita ce wasiyar Allah, sarki ya tabbata gare shi, ga waɗanda suke na farko da kuma na ƙarshe, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata a cikin littafinsa mai bayani, yana cewa: hakika na yi umarni da wasiya ma waɗanda aka ba ma littafi kafin ku da ma ku, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah shine mafi girma, Allah shine mafi girma, Allah shine mafi girma. Sarki ya tabbata gare shi tare da godiya mai yawa a gare shi. Sarki ya tabbata ga Allah safiya da maraice. Babu wani abin bautawa da gaskiya sai shi Allah guda ɗaya. Shi Allah yana aikata abin da ya ga dama, kuma yana hukunta abin da yake so. Ya ku musulmai, ku sani yau rana ce wacce take ta cika alƙawura wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi da mutane akan za su bauta masa masu imani. Rana ce ta gaskiya, rana ce wacce take bayyana ‘yan uwantaka a tsakanin al'ummar musulmai, rana ce wacce take bayyana farin ciki tsakanin al'ummar musulmai da ibada. Wuni ne wanda mutane suke gamuwa da ‘yan uwansu da zuciya buɗaɗɗiya, wanda ba ta da gillu, ba ta da hikidu, ba ta da hasada. Zukata suna gamuwa da junansu a matsayin ayyuka nagartattu wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa mutane a cikin wannan aiki din. Ya ku bayin Allah, ku sani yau wuni ne wanda kowa ya kamata ya gyara tsakaninsa da ɗan uwansa. Wanda yake da gaba da ɗan uwansa ya yafe masa, wanda yake da jin haushin wani ya yi afuwa, wanda yake an masa laifi ya yafe, wanda yake da shi ya taimaka, wanda ya rasa a bashi. Kuma rana ce ta ziyartar juna da nuna kwaɗayin juna da kuma ƙaunar juna. Rana ce wacce take nuna kyautayi ga waɗanda suka rasa, mabukata da miskinai da waɗanda suke marayu, a taimaka musu. Anas ya rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: kada ku yi ƙiyayya, ku yi gaba da juna, kada kuma ku yi wa junanku hasada, kada ku zamanto masu yaudarar junanku, kada ku yanke zumuncin tsakaninku, ku zamanto bayin Allah ‘yan uwan juna. Baya halatta ga wani mutum musulmi a irin yau ya gamu da ɗan uwansa musulmi ya kawar da kai, ya ce ba zai yi masa sallama ba. Kana ƙaunar Allah ya gafarta maka, ka yafe ma ɗan uwanka. Baya halatta ga mutum musulmi a yau a ce ya gamu da ɗan uwansa a irin wannan rana, ranar da take bayyana ibada da farin ciki, a ce ɗan adam musulmi ya gamu da ɗan uwansa musulmi amma yana kawar da kai. Mata a cikin gida, ku ji tsoron Allah da kishi ta yadda ba kwa magana da juna. Ku ji tsoron Allah kuma ku ƙaunaci Allah akan cewa Allah ya yafe muku, ko ba ku son Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe muku. Anas ya ci gaba da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya shigo Madina. Mutanen Madina suna da wasu wuni guda biyu waɗanda suke wasanni a cikinsu. Sai manzon Allah ya ce, na shigo garin Madina, kuna da wasu yuni wanda kuke wasa a ciki.
Hakikatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya canza muku waɗannan wuni da mafiya alheri guda biyu, su ne ranar idin azumi da kuma ranar idin layya. Allah mai girma, Allah kai ne mai girma, tsarki ya tabbata ga Allah. Ya ku bayin Allah, lalle ku sani fa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta ku ne domin bautarsa, ya umurce ku da ku yi masa da'a, ya kuma umurce ku da ku tsaya da rukunan addini waɗanda sun haɗu ne akan abubuwa guda biyar: shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma shaidawa lalle Annabi Muhammad manzansa ne, sa'an nan kuma da tsayar da sallah, sa'an nan da ba da zakka, sa'an nan da yin azumin Ramadan, sa'an nan da yin aikin hajji ga wanda ya samu dama. Wannan, musulmai, shine addinin ku wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarda da ku yi shi. Tariq bin Shihabin ya rawaito hadisi yana cewa wani mutum daga cikin Yahudawa ya zo da Umar bin Khattab yana ce masa, ya kai shugaban muminai, kuna karanta wata aya daga cikin littafin da Allah ya saukar muku, da mu ne aka saukar da wannan ayar a gare mu, da mun riki wannan wuni din a matsayin ranar biki. Sai Sayyidina Umar yake ce masa, wace aya ce? Yace ayar da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa, a yau ne na cika muku addinin ku, kuma a yau ne na cika muku ni'imata a gare ku, na yarda muku wannan musulunci shine addini. Umar yake ce masa, wallahi ni na san ranar da ayar ta sauka akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma na san ma sa'ar da ayar ta sauka akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ayar ta sauka ne a yammacin ranar Arfa, a kuma ranar Juma'a. Imamu Turmizi, Imamu Bukhari ya fitar da wannan hadisi da Ahmad. Ya ku bayin Allah, ku tsayar da addinin ku kamar yadda Allah ya umurce ku ku yi shi addinin ku na musulunci. Ku ba da gudumawar taimako akan bin Allah Tabaraka wa ta'ala da jin tsoronsa. Kada ku ba da gudumawar taimako akan saba ma Allah da shishigi. Ubangiji ya umurce ku da ku haɗa kanku, ku yi riko da igiyarsa shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Kada ku rarraba. Ku tuna ni'imar da Allah ya yi a kan ku a lokacin da kuka kasance abokan gaba, sannan Allah ya tattara zukatanku, kuka wayi gari a cikin wannan ni'imar addini ɗan uwan juna ne. Allah shi ne mai girma, Allah shi ne mai girma, tsarki ya tabbata ga Allah da godiya a gare shi. Ya ku bayin Allah, ku yi riko da ikhlasi cikin dukkan abin da za ku aikata, na layyarku, na sallolinku, na ziyararku, na dukkan abin da za ku aikata, ku yi ikhlasi a ciki. Ku tsarkake Allah Tabaraka wa ta'ala, ubangijin talikai. Ku kiyaye akan alƙawura da amanonin da suke tsakaninku, ya ku mutane. Ku cika da alƙawuran da kuka ɗauka wa mutane. Ku ɗabi'antu da ɗabi'a wacce take mai kyawu, maɗaukakiya, wadda manzon Allah ya ce kyawawan ɗabi'u su suka fi komai nauyi akan mizanin awon aikin ɗan adam ranar tashin alƙiyama. Ku yi riko da ɗabi'un addinin ku masu kyau, ku zamanto masu cika alƙawari, ku zamanto masu amana, ku zama masu kiyaye haƙƙinku, ku tsare mutuncin junanku na ‘'ya'yanku da matanku, ku yi ma iyaye biyayya kuma ku kyautata musu, ku sadar da zumuncinku, ku yi sadaka kuma ku yi kyautayi akan fakirai da waɗanda suke miskinai da marayu, ku yi gaskiya cikin al'amuranku, ku yi haƙuri akan abin da ya same ku na cututtuka da rashin lafiya da asarori. Ku yi ma kowane ɗayanku daga cikinku adalci na yin na tsayar da shi akan matsayin da ya kamata ya tsaya. Kada ka zalunci mutum ka faɗi abin da ba shi kenan ba a kansa. Dukkan wanda ya zo da abin gaskiya, ka yaba masa kuma ka yi masa adalci. Ka yi kyakkyawar mu'amala da mutane, ka yi kyakkyawar mu'amala da iyalanka, ka yi kyakkyawar mu'amala da matanka, ka yi kyakkyawar mu'amala da 'ya'yanka, ka yi kyakkyawar mu'amala da maƙwabtanka, ka yi mu'amala da kyakkyawar mu'amala da dukkan wadda hulɗarka ta haɗa ka da shi, ko da ko ba musulmi ba ne.
Ka nuna masa ɗabi'u masu kyau, ka watsa abubuwan da suke kyawawa a cikin al'umma, ka kame daga cutar da mutane, dukkan halitta ka kame daga cutar daga barinsu. Ku nisanci munanan ɗabi'u, ku nisanci maganganun ƙarya, ku nisanci maganganun zagin mutane da ɓatunci da shiga cikin al'umma da cin mutuncin mutane. Ku ɗabi'antu da ɗabi'u masu kyau, ku yi watsi da ɗabi'un da suka zamanto ba su da kyau, waɗanda suke jefar da ɗan adam a gaban Ubangiji, daga girman kai da jayayya a addini da tsaurin kai akan bin Allah da la'antar juna da maganganun alfasha da sake harshe a inda ka ga dama da hasada ma 'yan uwanka da ƙiyayya da gaba da ƙulla mutane a rai da ƙarya da annamimanci da giba da sauran munanan abubuwa. Ku ji tsoron waɗannan abubuwa, suna rusa aikin ɗan adam. Allah kai ne mai girma, Allah kai ne mafi girma, tsarki ya tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ku musulmai, ku sani, Allah ya yi mun rahama, ya yi muku rahama, cewa wunin ku na yau wuni ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaga darajarsa a cikin dukkan sauran wunin duniya. Idi ne wanda ke bayyana falala da girman Ubangiji tabaraka wa ta'ala, da daraja da yafe zunubai, da ɗaukaka ku, da ɗaukaka ambaton Ubangiji, da girmama darajar Ubangiji. Yuni ne wanda ake kiransa hajji mai girma, kuma matattara ce wacce take nuna haske da bahaja da imani a zukatan mutane. Kamar yadda mutane suka yi ado suka bayyana a wannan guri, ya kamata su adanta zuciyarsu da imani, su adanta zuciyarsu da ikhlasi, su adanta zuciyarsu da bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Yadda ‘yan uwanku suka haɗu a Mina suke bauta ba Allah, suna ambatan Allah, suna kusantar Ubangiji ta hanyar zubar da jinin hadayarsu, haka nan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya muku wannan idi, kuke halartar guri tarurruka iri daban-daban, ta yadda kuke haɗuwa akan ambatan Allah da kuma sallah da jin maganganun annabi da kuma jin maganganun Alƙur'ani da abin da Allah ya shar'anta muku na ayyuka nagartattu. Hakikatan, ya ku bayin Allah, Allah ya kasasa mana kissar Annabi Ibrahim a cikin Alƙur'ani a lokacin da ya yi ibada, wato da ɗansa Annabi Ismail, tsira da amincin Allah su tabbata a kansu, wanda suka yi ibada zuwa ga mahalicci Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba mu labari, yana cewa lokacin da Isma'ila ya kai ya taya baban shi aiki, sai baban yake cewa, "Ya kai ɗana, na yi mafarki, a cikin mafarki na na ga cewa an ce in yanka ka, saboda haka ka yi duba cikin abin da na yi mafarki, me kake gani a ciki?" Ya ce, "Ya baba, ka aikata abin da Allah ya umurce ka, da sannu za ka same ni insha Allah cikin masu haƙuri da juriya da yankan da za ka yi da biyayya a gare ka." Lokacin da Annabi Isma'ila da babansa suka sallama al'amarinsu ga Allah, ya kwantar da ɗanshi Isma'ila akan gashin girarsa zai yanka shi, sai Allah ya yi kiraye shi kira wanda yake mai girma, yana cewa, "Ya kai Ibrahim, hakika ka gaskata mafarkin da muka ce muka nuna maka, kuma haka nan ne muke sakan kama dukkan masu kyautayi. Babu shakka a cikin wannan, inji Allah, akwai bala'i wanda yake a bayyane, ma'ana akwai jarrabawa wanda take mai girma. Sai muka fanshi Isma'ila da wani abin yanka mai girma, sannan kuma muka bar yabo a kansa da Annabi Ibrahim har zuwa ƙarshen duniya. Amincin Allah ya tabbata akan Annabi Ibrahim alaihi salam, kuma amincin Allah ya tabbata akan Annabi Ibrahim alaihi salam. Babu shakka Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ƙarfafa wannan bayani ta yadda umurci al'ummarsa da yin layya. Har ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa duk cikin musulmi wanda ya samu dama ya yi layya amma sai ya ƙi, to kada ya zo gurin yin sallar mu, kada ya zo inda za mu yi sallah. Duk musulmin da ya samu dama sannan yana da yalwar ya yi layya bai yi ba, kada ya zo gurin sallar mu don girman wannan ibada. Ya ku matasa, layya ba akan aure take ba. Wasu da yawa suna da halin su yi layya ba za su yi ba, wai suna jiran sai sun yi mata.
Matarka kake ma addini ko Allah kake yi ma? Allah ake malayya ko a mata ake yi malayya? Ka ji abin da Annabi ya ce, duk wanda ya samu dama bai yanka layya ba, kada ya zo ma gurin sallar idi din, saboda tsabar girman wannan ibada din. Ya ku taron musulmai, ku sani, wato ranaku na ambatan Allah su ne ayyamu tashrik, 3 ga bayan 10 ga wata, wato kenan 11, 12, 13 bayan idin wato layya. Baya halatta wani mutum ya azumi cikin wannan, mai hajji ne ko wanda ba mai aikin hajji ba. Wannan shine ra'ayin mafi yawan malamai. Sai dai alhajin da ya je ya aikin hajji bai samu hadayar da zai yanka ba, an yadda ya azumi 3 a can, idan ya dawo ya guda 7. Domin waɗannan ranaku ranaku ne na ci, ranaku ne na sha, ranaku ne na ibada, ranaku ne na ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala da gode masa. Ya ku bayin Allah, a cikin wannan wunin ne kuke kusantar Ubangiji da yanka dabbobi, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta a gare ku, ya kuma shar'anta a masu aikin hajji waɗanda suke kusantar Allah da ba da hadaya a lokacin da suke hajji tamattu'i, a lokacin da suke bauta ma Allah. Hakanan kuma kuke kusantar Ubangiji Tabaraka wa ta'ala da yanka dabbobin layya a wannan rana. Wannan sunna ce tun can can zamanin Annabi Ibrahim alaihi salam har zuwa yanzu. Shari'a ce dawwamamma, kuma alama ce wadda take nuna alamomin biyayya ga addinin Annabi Ibrahim alaihi salam. Sannan wata ibada ce wacce take bayyanar da sha'air na addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, cikamakin annabawa. Ya ku bayin Allah, ya ku iyaye, lalle ne ku tabbatar da tarbiyyar ‘ya'yanku, ku saka ‘ya'yanku a gaba, ku koya musu hali nagari, ku tsare su daga dukkan wasu al'amura munana waɗanda ba za su zama musu alheri ba a rayuwa. Dukkan al'ummar da ta rayu ba ta da abubuwa guda uku, to babu shakka za ta zamanto al'umma ce kaya. Al'ummar da ta rasa addini, al'ummar da ta rasa sana'a, al'ummar kuma da ta rasa wato ilmi. Waɗannan abubuwa guda uku su ne jigajigai na rayuwa. Ku tabi'antar da 'ya'yanku akan riƙo da addini, ku koya musu sana'a kowace iri ce wacce Allah ya halatta a yi, sannan kuma ku ba su ilimi. Da wannan ake cin nasara a cikin rayuwa. Ya ke uwa mai ba da tarbiyya, lalle ne fa ki sani cewa ‘yar uwa ce ke musulma, kuma saƙonki a cikin al'umma yana da girman gaske, saƙonki a cikin musulunci yana da girman gaske, wanda tausayi na uwa, tausayi na gamewa ya zamanto yana cikin zuciyarki. Ki rangwantawa mai gidanki, ki rayu da shi rayuwa mai kyawu, ki ɗabi'antu da shi ɗabi'a wacce take mai kyawu, ki nuna tausayi ga 'ya'yanku, ki nuna kuma tarbiyya ga 'ya'yanki, domin babu shakka wata uwa ce wacce ta zamanto tsararriya kuma mai tsare 'ya'ya. Wajibi ne akan ki ki karfafar da zukatan 'ya'yanki akan ilimi da addini, akan kuma sana'a, akan mutuntaka da kyawawan ɗabi'u. Ki lizimci sanya hijabi, ki lizimta ma 'ya'yanki sanya hijabi, ki zamanto mai kunya, ki koya ma 'ya'yanki kunya, ki koya musu tarbiyya, ki gina 'ya'yanki akan tarbiyya domin a samu ingantacciyar zuriya. Ki nuna tausayi ga mai gidanki, ki nuna tausayi ga makwabta, ki nuna tausayi ga dukkan wanda ya kusance ki. Lalle fa ki sani cewa wannan mas'uliyya ce mai girma wanda take kanki. Ki kuma zamanto mai rangwanta ma 'ya'ya, mai tausayi. Ki ji tsoron masu yaudara da yaudara, masu bayyanar da tsiraici, masu ƙin tarbiyya, masu ɓata gidaje, masu lalata 'ya'ya. Lalle ne ki yi riko da addini, kuma ki ji kanki da cewa ke musulma ce mai riko da wannan addini din, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan addinin ne ya kunsa rayuwa, kuma a cikin wannan addinin ne makoma mai kyau take zamantowa. Ki zamanto kina cikin inuwar kiyaye dokokin Allah, ki tarbiyyantar da 'ya'yanki akan wannan, ki koya musu sanya sutura, ki sa musu jin kunya, ki kawar da su daga munanan ɗabi'u, Da dukkan sabo da dukkan al'amura da suka zamanto ba su da kyawu. Kiraye-kirayenmu da dama wanda muke da kiraye-kiraye akan hukuma cewa harkar tsaro ta zama abin da ta zama a wannan ƙasa. Mutane suna cikin barazana, suna cikin kuma tsoro duk inda suka samu kansu. Muna kira ga gwamnatoci, lalle ne su tabbata haƙƙin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗora musu da kuma abin da suka yi rantsuwa a kansa, shine sun rantse da Alƙur'ani ko sun rantse da Bible akan cewa za su tsare jinin mutane, za su tsare dukiyar mutane, za su tsare hankulan mutane. Lallai ne su tabbata wannan haƙƙin, idan ba su sauke shi ba, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai tambaye su gobe kiyama. Ƙasa ta zama abin da ta zama, ya jama'a. Kana tafiya kana jin tsoro, a gida kana jin tsoro, a kasuwa kana jin tsoro, kai a duk ma inda ka samu kanka kana jin tsoro. Muna jin yadda abubuwa suke ta faruwa. A je a samu ƙauye a tayar da shi, a ƙona ƙauyen, a ɗebe dukiyar mutane, a talautar da su. Gwamnati ta yi shiru, ba a yi duk abin da ya kamata a yi ba. Ya kamata gwamnati ta fito ta yi hoɓɓasa yadda talakawa za su yadda ta yi hoɓɓasa kuma ta yi iya bakin ƙoƙarinta. Abin ne ya fi ƙarfinta, amma Allah wadarai kaɗai baya isa. A ce mutane sun shiga gari, sun ƙona ƙauye, sun fitar da yara ƙanana, sun kashe, suna ɗaukan bidiyo suna turawa cewa su suke wannan ɓarnar, kuma a ce an kama su. Wannan abin akwai abin mamaki a ciki, cewa yanzu in zan buga waya ni an san inda nake, har anguwar da nake an sani, amma ɗan fashi, ɗan kidnapper yana cinikin mutum akan a kai masa kuɗi, kuma a ce gwamnati bata san inda suke ba. Wannan ba gaskiya ba ne. Saboda haka dole gwamnati ta sani, jinin wannan al'umma, shugaban ƙasa, Allah zai tambaye ka shi. Rayukan waɗannan al'umma, shugaban ƙasa, Allah zai tambaye ka wannan. Dukiyar waɗannan mutane da aka ɗauka, Allah zai tambaye ka, shugaban ƙasa. Jininsu da rayukansu waɗanda suka mutu, sai Allah ya tambaye ka, domin kayi rantsuwa da Alƙur'ani za ka kiyaye. Kira na gaba shine mutane suna cikin ƙuncin rayuwa, al'umma tana cikin rayuwa mai kunci. Saboda haka dukkan abin da mawadata za su iya yi su yi na taimaka ba waɗanda suke cikin kunci, kuma gwamnati ta buɗe ƙofofinta ta yalwata ba waɗanda suke cikin kunci. Ba kullum ne ya zamanto a ta ƙuntata musu ba, sai a tsara can, a tsara can, a fito da wasu abubuwa da talakawa za su sha wahala. Lalle ne hukuma ta yassara yadda za a yi ta kawo sauƙi a cikin wannan al'umma. Saboda haka dole ya zamanto cewa gwamnatoci su kula da waɗannan al'amari domin yadda al'umma za ta samu sauƙi. Kuma kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, duk wanda ya jibinci al'amarin al'umma ta sannan ya tsananta mata, manzon Allah ya ce to shi ma Allah ka matsa masa. Da haka gwamnatoci ku sani, matsa ma talakawa da ƙuntata musu da kai su bango, to kuma Allah zai kai ku bango, za ku rasa abin da za ku yi a cikin al'umma. Gwamnatoci su kula da harkar ilimi, domin sha'anin ilimi ya zamanto abin da ya zama. Ilimi shi ke raya ɗan adam, ilimi shi ke rayuwa, ilimi shi ne dukkan abin da ya kamata. Sa'annan muna kira ga al'umma da sarakuna da malamai da duk a yi ƙoƙari a ga cewa lalle an kyautata tarbiyyar al'umma, musamman masu anguwanni, musamman sarakuna, musamman waɗanda suke jagoranci, dukkan waɗanda aka san masu munafurci, waɗanda suke sai da kayan maye da wuraren da ake lalata tarbiyyar al'umma, duka an san su a anguwanni. Mutane su ji tsoron Allah, masu anguwanni su ji tsoron Allah, su daina karɓar ɗan kamisho a hannun irin waɗannan mutane suna bari a lalata 'ya'yan mutane. Ba daidai ba ne. Babu wata al'umma da za ta yi tinƙaho a duniya da lalaci da rashin sana'a da tumasanci da roƙo da abubuwan da ba su dace ba. Saboda haka mun tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. A ƙarshe kiran mu shine ga matasa Waɗanda suka ɗauki ranar Idi ranar gwangwajewa, waɗanda za su je su yi tumasanci, su yi shaye-shaye, su yi abin da bai dace ba, ba su da aiki sai sa kiɗa ana rawa. Gaskiya wannan ba ɗabi'a ce ta Annabi ba, ko ba ɗabi'a ce ta mutanen kirki ba. Don haka abin da ake so a yau, ka yawaita zikiri, ka yawaita kabbarori, ka ziyarci 'yan uwanka, ka yi ibada. Ba harka ce ta za a ɗebi 'ya'ya a tafi wani guri da su ba. Ya ku masu 'ya'ya mata, ku sa idanu. Yau tsiraici yake bayyana, yau wasu suke fitowa da tsiraici ranar da Allah yake farin ciki da mutane. 'Yan mata, 'ya'yanku balagaggu, kun saya musu kaya amma ba ku kula da irin ɗinkin da suke ba. Suna sa tsiraici tsiraici su fita. Kun sai manyan wayoyi kun ba su, wayoyinsu abin da yake kai tsiraici, bulufin da sauransu, munanan abubuwa waɗanda ba su da kyau. Kuma kana zaune wani zai zo da gashi ko haka, ya zo ya ɗauki ‘yarka ya fita da ita, ya ɗauke ta ya tafi da ita, su tafi kwari, su tafi ina ne. Ku saka idanu, Allah ku zai tambaya. Allah zai tambayi kowane uba akan amanar da wato ya haifa. Ba haihuwar ɗan ba, amanar da za a tambaye ka mata fi wannan wahala. Saboda haka ku tuna, lalle ne ku bi Allah, lalle ne iyaye su sa idanu akan ƴaƴansu. Ba daidai ba ne. Abin da ya kamata ma kai shine ƴaƴanka ka san da suwa yake abota, ba kowa ya zo ya ɗauke shi ba. Kai ya kamata ka zaɓa masa aboki, ƴarka kuma kai ya kamata ka zaɓa mata ƙawa, amma ba wai kamata ya kawai ka batta a fita. Yawanci duk sakacinmu ya sa ake fyaɗe, ya zamanto ruwan dare yanzu a ƙasa, ya zamanto ko ina fyaɗe ake, har a cikin makabarta ana ɗaukan yara ana kai su ana luwaɗi da su. Wani wace irin al'umma ce? Sannan ana tambayar ka kana cewa kai musulmi ne, kuma a cikin makabarta kace ka sha giya, akan kabarin wani ka sha giya. Wani wace irin al'umma ce? Ina za mu je jama'a? Ta ya za a yi mu samu zaman lafiya? Su a ƙarshe muna addu'a, Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala, muna roƙonka ka gafarta wa musulmai muminai maza da kuma muminai mata, da musulmai maza da kuma musulmai mata. Na'am, ana tunatar da mutane cewa wannan fili, kamar yadda kafin a yi sallah, na sayarwa ne. Bayan Allah da suke son su sayar, suna son su sayar ma wannan masallacin saboda a ƙara filin idi. Kuma na san a cikin mun nan akwai wanda zai iya biyan sa. Ka zo ko a ɓoye kawai, mu ba ma nan, ka zo ka biya. Na sani akwai ko wanda zai biya kawai ya ce nawa ne kuɗin, kawai za a biya. Kuma wallahi in ka biya, ila yawmin qiyama wannan ladan za a yi ta baka shi. Allah ya sa ku saurara, za ku ga wanda zai zo zai biya insha Allah, ba wani matsala. Allah ka gafarta mana, Allah ka mai da kowa gidansa lafiya. Da Allah a yi tafiya a hankali, kada a yi gudu, ya tafi a hankali, jinin mutum yana da daraja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka mu.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya biya.